Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alƙalamin Ƙaddarata, kashi na 40, na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Daga wajen da suke tsatsaye suna kallon kokawar da ake yi tsakanin Lieutenant General da wannan baƙon mara lafiya. Abun na ɗaga musu hankali, suna so su shiga, amma umarnin da ya ba da cewa a bar su ya saka kowa yake tsatsaye suna kallon abin da ke faruwa. Matarsa da ke tsaye hannayenta rungume a ƙirjinta, muryarta a sanyaye. Ta ce, "Ta yaya za a ce mijina mahaukaci ne? Haukan yaushe ya same shi? A da mijina ba mahaukaci ba ne, shi dai burinsu mu bar ƙasar nan. Na Allah ku ce wancan bawan Allah a sallame mu bar ƙasar nan. Mun tuba, ba ma son zaman garin nan, don Allah." Likitar ce da ta gama sauraron ta ta sauke ajiyar zuciya. Ta ce, "Idan kuka fita ina za ku je? Me yasa yake maimaita kalma a bashi ya tafi? Ya tafi ina? Ina danginku suke, ko ba ku da kowa?" Za ta kuma yin magana ga baki ɗayan suka juya a firgice jin dattijon nan ya fashe da kuka. Domin abu ya ɗauka yana maka a Janaral don ya bashi ya fita. Amma mursisi mutumin ya ki ko da kwakwaran motsi ne. Kuka yake yi kansa da kafarsa a haukace, ce, "Wayyo Allah na. Ba ka ganin abin da nake gani ne? Bi na ake yi da wuƙa, ana huro min wuta, kashe na ake sanyi. Kuma shekara yau ɗaya bayan ɗaya shekara 12. Rabona da ‘ya'yana. Sun ɗauko mu mun zo nan domin su halaka mu. Na ce bara na koma. Na ajiye musu komai, ni burina na rayu da iyalaina cikin kwanciyar hankali da nutsuwar zuciya. Ba na son komai, ku bar ni na je. Ku bar ni na je wajen su Ibtisam, ku bar ni na je na gani ko da kabarinsu ne a nuna min ne musu addu'a. Ku bar ni tafi dan Allah, idan kuma sun gane inda nake su kashe ni mana su gaji duniyar. Dan Allah ku sassauta min haka mana." Ya karasa yana ɗago kansa yana kallon Muhuyi, wanda ya zuba masa ido yake ta kallonsa da son gane surutun magana mara ma'ana irin na wanda ba shi da hankali ne yake yi, ko kuma wannan bawan Allah yana cikin yanayi ne na son a gane yarensa. A hankali ya nemi da ya kama hannun mutumin, sai dai ya ga ya ɗan ja da baya kaɗan da yanayi na tsorata. Ɗan gyaran murya yana kallon sa ya ce, "Idan da hali ka ɗan faɗa min wane ne kai mana." Mutumin ne ya rinka kallon sa da son fassara kalamansa da kuma son gane akan wani dalili yake son haka. Ɗan gyaran murya ya sake yi, ya yi magana, sai ya ga mutumin ya riƙe hannunsa ya rage murya sosai ya ce, "Kai ɗin soja ne ko? Ba su kake yi wa aiki ba, kai ɗin mai adalci ne?" Muhuyi ne ya bi hannun nasa da kallo ya sake kallon sa, ya gyaɗa kansa a hankali yana kallon sa. Ya ce, "To ka taimake ni ka ɗauke ni da matata ka fitar da mu daga ƙasar nan. A ƙafar mu za mu je ƙasar da nake da nutsuwa, zan yi aiki har a kai ni ƙasar, domin a can kaɗai nake da nutsuwa, kuma a can na baro ‘ya'yana, ka ga masu nema na masu faɗa a ji ne, idan suka same ni za su kashe ni da iyalaina. Kar ka ba su dama don Allah." Ya yi magana cikin nutsuwa, sai kuma ya shiga kallon sama ya fara ɗan neman fita da gudu. Sannan ya fara ihun irin na ɗazu yana ambaton ana fa son kama shi, ana bin sa fa, ana tsorata shi. Sai da ya ja numfashi kafin ya sake tare mutumin da ƙarfi ya rinka tafiya irin ta baya-baya. Ya ƙarasa kusa da gadon yana cewa, "Ka kwanta a nan. Na je na ɗauko matarka sai na fitar da ku inda kake cewa ɗin." Kai ya rinka girgiza yana faɗin, "Ka je da ni. Gabaki ɗaya wajen nan ya zama ramuka da duhu, ka tafi da ni ka ji." Ido ya sake kura masa, a hankali ya rinka kallon sa kafin ya samu kansa da faɗin, "Kana addu'a kuwa?" Likitocin da ke kallon su duka da mamaki ne kama su, ta yaya Janaral zai dubi mutum irin wannan yana yi masa tambaya irin wannan? Wata irin addu'a kuwa? Anya mutumin nan da ke haukace ya ma san abin da yake yi? Gashi nan ƙarar hauka ne yake yi ba ji ba gani. Su kan ya bar su kawai ya fito da su don Allah a kai shi wajen likitan mahaukata. A can a gargama mishi allura irin ta mahaukata, a saka shi a dogon bacci ya huta. Wannan ai ya tafi, sai haƙuri kawai. Amma abin mamaki sai wani sauraron sa Janar yake yana wani ƙoƙarin yi masa magana. Da ƙyar ya iya barin sa a tsaye bayan ya rufe idanuwansa game ce da shi yana zuwa yanzu yanzun nan. Ya fita daga ɗakin. Yana fitowa ya kura musu ido baki ɗayansu, balle ma matarsa da ke ɗingisawa da ƙafarta wanda aka ɗaura mata a bandeji. Ɗan gyaran murya yana kallon likita ya ce, "Dakta, ki yi ƙoƙarin sake masa wata allurar baccin. Ba mai nauyi ba, ina dawowa." Daga haka ya juya ya nufi ofis ɗinsa, sannan ya ba da damar A kawo matar. Tunda ta zauna a saman kujera jikinta ke rawa, kanta a ƙasa, gabaki ɗaya hankalinta a tashe. Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya juya da kansa da yaren buzanci ya ce, "Su wane ne ku?" Da sauri ta ɗago kanta tana kallon sa, jin yayi yarenta sannan yana tambayar ta su wane ne su. Harshenta na rawa ta ɗan girgiza kanta tana faɗin, "Mu ba kowa ba ne. Mijina mahaukaci ne, ni kuma almajira ce. Mun gode da taimako, ku sallame mu na maida shi wani wajen mu laɓe, insha Allahu ba za ku kuma ganin mu a garin nan ba." Kansa ya gyaɗa bayan ta dasa aya. A wani dalili ne za a hana ku zaman ƙasa bayan ku 'yan ƙasa ne? Ko ku ba 'yan ƙasar nan ba ne? Hannayenta ta ɗan ɗora saman cinyarta a yanayi na gajiya ta kalle shi tana naɗe leɓenta da ke rawa ta ce, "Yallaɓai." Da sauri ya ƙura fuskar ta ido da sunan tambaya yana kallon ta da muryar kukan da ta fashe da shi ta ɗora da faɗin, "Yallaɓai, ni ban gane komai ba. Na kuma kasa gane komai yallaɓai, daga fita don zuwa sallah ta ba mu sako wani gida kusa da mu, shikenan sai a nan muka tsinci kanmu. Ana gana mana azaba da ban san laifin da muka aikata ba. Sannan tunda muka sako kafa ya haukace. Yallaɓai, ni uwa ce, ban san a ina suke ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina rayuwa haka ban san a mace suke ko a raye ba. A wani hali suke ne yallaɓai? Ina son komawa. Ba hali ba hanya. Mijina ba lafiya ba, ga hauka a daure yake. Idan ba haka ba ya ce zai fita da gudu. Wayyo Allah na, na tabbata abin da na aikata ke bibiya ta. Ba ni da kowa sai Allah, don Allah kar ka miƙa mu hannunsu su sake wulaƙantar da mu su halaka mu. Ta ƙarasa tana sakowa daga saman kujerar da ya mata nuni ta zauna, ta tsuguna tana mai magiya, ta fashe da kuka tana haɗe hannayenta duka biyu tana sake sunkuyar da kanta. Kasancewar abaya ce ya kawo mata a cikin kayan da mama ta siya, ya saka a ɗan kwalin kanta zamewa ya sauka saman kafaɗarta. Abin da ya gani a gaban goshinta ya saka shi lumshe idanuwansa haɗi da ambatar sunayen Allah a can ƙasar zuciyarsa. Gabaki ɗaya dukkan wani tunaninsa ke son haɗewa waje ɗaya, har ma da wani ƙoƙari da yake iya yi na rayuwa. A hankali ya kauce wa tunanin da korar tunanin da tunanin wannan ai wani kwatsa ne irin na tunane-tunane mara daɗi. Wannan ai wata magana ce mara amfani da daraja, shirme ne, ba gaskiya ba ne. Sai dai a lokacin da ta mayar da mayafin ta sake kallon sa, muryarta a raunane ta ce, "Yallaɓai, don Allah ka rufa mana asiri." Sai ya samu kansa da saurin miƙewa tsaye yana sauke numfashi a jejjere kafin ya iya controlling ɗin kansa ya ɗauki waya ya kira ya ba da umarni a yi ƙoƙari a saka masa mara lafiyan nan a cikin mota. Sannan ya sake fuskantar su a natse ya ce, "Bismillah." Wajen da ya nuna mata ta bi da kallo kafin ta sake ƙure shi da kallo. Shi dai a jikinsa shiga ce yau ta sassauƙan yadi ruwan madara, sai dai rigar ce ya saka haɗi da wando dogo har ƙasa mai ruwan baƙi. Hannunsa ɗaure da agogo ba na jiya ba, sannan fuskarsa a gyare take. Haka ma shigarsa shiga ce mai tsafta da aji, duk da ba wandon rigar ya saka ba. A hankali ta sauke wata ajiyar zuciya tana kallon sa ta ce, "Su suka aiko ka ka sake maida mu ko? Kaga sai da muka yi shekara 6 a hannunsu ba mu ga hasken rana ba, zafi ko sanyi haka zai zo ya riske mu ya bar mu. Tun ba mu saba da abinci sau ɗaya tak a wuni ba har muka saba muka koyi ragewa mu ci da daddare. Tun ina kukan halin da yake ciki har na saba na koyi rarrashinsa. Domin haka yake kamar yaro. Ɗan yaron da ya fitar da mu ranar bikin sallah, dan har yanzu muna can ɓoye, mayar da mu za ka yi can ko su kashe mu? Idan mayar da mu za ka yi, don Allah kafin su kashe mu ka faɗa mana me muka yi musu, me yasa suke son ganin bayan mu, me mijina ya yi musu ne, me dangantakarsa da masarautar garin Birnawa?" Wannan karan ma bata samu ansa ba kamar yadda ta yi tunanin za ta iya samu. Sai ma sake ƙure ta yi da ido kamar kurma bayan ta san ba kurma ba ne. Hakan ya sa ta ƙara sallama cewar wannan rayuwa ta hukuba da suka yi za a mayar da su, wacce ta tabbata a yanzu kam idan ta yarda suka koma to ba za su tsira ba. Babban tashin hankalinta tunanin 'ya'yanta da take kwana da su take tashi a zuciyarta. Amma haka tana ji tana gani ta bi bayan wannan katon sojan. Domin a yanda ta kulla babba yake a wajen. Idan me ya ce sun yi to fa sun yi ne ɗin. Idan aka bar su kuma daga su sai shi, ta tabbata ba su da ci a wasan, domin dai a kashe zai iya kashe su a tare ya murje.
Ya murje banza ba tare da wani ya gansu ba. Gwara ma su je ta rungumi mijinta yanda Allah ya yi da su shikenan. A lokacin da ya ɗauki tuƙin, a hankali ta ɗora kanta a saman ƙirjin mijinta da ya rame ya koɗe ba komai sai ƙasusuwa. Ta fashe da kuka mai ratsa zuciya tana faɗin, "Imtisab da Nahid, Allah ya sa kun yi haƙuri da rashin mu, ku ci gaba da rayuwa a cikin amincin Allah. Allah ya sa a duk inda kuke ku ci gaba da rayuwa. Ku fuskanci bayanta, Allah ya tsare ku." Idanuwansa ya sake lumshewa yana mai jin gabaki ɗaya harshensa ya masa nauyi da irin abin da ya ci karo da shi a yau. Tambayoyi ne fal a ransa, amma ko ɗaya ya rasa samun damar furta. Ba wai tambayar su waye a yanzu a gabansu ba. Tun da ya ga abin da ke goshin mahaifiyarta ya rinka tantama da ɗora zarginsa a bisa mizani har ya gaza haka, ya kuma ji abin da ya kawar da zarginsa a yanzu. Abin da ya fi tsaye masa shine masarautar garin da ya baro mai suna Birnawa. Wane ne azzalumi suka taka ya kasa haƙura ya hukunta su da hukunci mai tsanani haka? Sai kuma bawan Allah nan da yake kallo da abin da yake tare da shi. Shi dai soja ne wanda ya jima a gidan sojoji, ya kasance mutum da ya san abubuwa da dama. Domin dole soja sai da tsari. Wannan dalilin ya saka shi ya ƙure mutumin har ya gane me ke ɗawainiya da shi. Ya kuma fuskanci ita kanta iyalin nasa ba ta san takamaiman laifin da suka aikata ba. Amma idan haka ne zai so gashi ga mahalukin da ya aikata haka, ko ba komai an cutar da su. Balle da ya alakanta ɗan takaitaccen lokaci a tsakani. Gyara suka gani mai suna gyara, domin ba su san cewa wannan waje na da buƙatar gyara irin wannan ba sai a yau. Kuma abin mamaki, gyaran nan da aka yi musu da kansu suke jin kansu, duk da gyaran ya bambanta a kansa, domin ita na da gyara ne ta amsa na wacce ta san ɗa namiji, ita kuma Shuwar ta amshi gyara ne irin na cikakkiyar budurwa mai ɗauke da sunan budurwa. A lokacin da suka gama daga kanumfarin nan, sai mama ta juye tafasasshen ruwan sassaƙen ɓauren nan ta zuba a ɗin nan biyu, sannan ta kawo Dettol ta zuba murfinsa ɗaya-ɗaya, ta umarce su kan kowacce ta shige bayin da ke ɗakin ta ta zauna a sama. Kasancewar banɗaki biyu ne, sun ɗauka abin mai sauƙi ne, har ma suna tunanin wai wannan wani irin gyara ne, to menene amfanin haka? Ba su san cewa babban gyara ne mai zaman kansa ba. Sai da suka zauna suka ji su. A lokacin da zafin ke shigar su yana shigar su ba ji ba gani, sai abin da mama ta cewar kan wacce ta tashi su zauna ya ratsa su sosai, domin wannan ɗin maganin zafi ne da ke haɗe da na sanyi mai kama jiki. Duk mutumin da ke ɗauke da zafi to fa dai da ya ji irin wannan, da zarar ka yi kwana 3 kana yi safe da yamma, siracen nan na hawa yana ratsa jikinka, to fa za ka ji ka sakayau, babu zafi ko kaɗan. Kasancewarsu masu ɗauke da zafi sai suka ji zafin hakan sosai a jikinsu, amma kuma suna jurewa har suka fara samun nutsuwa. Bayan sun saka ta sa Shuwar ta zubar da nata ta killace nata a cikin banɗakin. Nahid kuma aka ƙara haɗa mata wani na daban irin nata, ta ce ta koma kar ta ji zafi ta zauna. Kafin ta koma wajen Shuwar da take rarraba idanuwa saboda yayin da take jin ta wani iri, domin abin da aka yi mata ya fara shigar ta, ya fara ratsa ta. Bayan ta sa Shuwar zama a cikin wani ruwan, ta fita domin yo mata haɗi. Ita Shuwar har kunya take ji yanda maman ta dage take nuna musu komai. Ita kuwa ta nuna musu su daina wannan kunyar domin 'ya'ya ta ɗauke su ba surika ba, su saki jikinsu. Gyara kuwa yanzu suka fara gani. Mama ce ta ajiye tana faɗin, "Zauna ki ci ki fara sha, bara na kai ruwan nan banɗaki." Da sauri Shuwar ta ce, "A'a mama, bari na zubar da ruwan nan, bar shi kawai in yi da kaina." Mama ce ta yi murmushi tana kallon ta ce, "An gama da shi, sai kuma na yamma insha Allahu. Zauna dai, ina son ganin me ya maƙalar da na yi a ciki, ina zuwa." Ta ƙara ce tana mai ɗauke da robar domin ruwan ba shi da yawa sosai a ciki. Ajiyar zuciya ce ta koma tana zama haɗi da ƙurawa madarar ido. Sai kuma ta juya tana kallon haɗin tsumin da maman ta haɗa ta dafa musu. Ta ce daga yau shine ruwan shan su. Abun ba shi da daɗi gaskiya, sai fatan kawai dai domin kar ran maman ya ɓacin su sha. Ɗan murmushi ta yi ta ciko kofin ta kwanta saman gadon irin kwanciyar nan ta rubda ciki, ta ɗan ɗage ƙafafuwanta. Tana kwanciyar sai ga Nahid nan ta fito. Mama biye da ita bayan ta sha hawayenta.
A lokacin da ta hau ɗin nan ta rinka tunanin yau su ma wata ce ta ba su abin gyaran da za su gyara kansu, ba su da kansu da suke wa kansu ba. Subhanallahi, ai dole mutum ya kukan farin ciki. Dole abin nan ya zo musu a wani iri. Mama ce ta dan tsaya ta ƙara kwanciyar Shuwar kallo kafin ta yi murmushi ta ƙarasa wajen kayanta. Ta buɗe ta ciro safuna masu tsayin gaske, sannan ta dawo wajen gadon. Tana zuwa Shuwar ta tashi da sauri tana ƙoƙarin zama. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Handi nake cewa a yi saurare lafiya.